Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Da Wata a Ƙasa na marubuciya Binta Umar Abbali, wanda ni Maman Halim da ke karanto muku. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Halim TV channel. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Alhaji Bawa ya zama kamar mahaukaci sakamakon abin da Asiya ta yi masa. Dan likitan da ke duba lafiyarsa ya tabbatar musu da cewa ƙwaƙwalwarsa ta samu matsala. Na haka duk lokacin da suka ji yana sumbatu surutai shi kaɗai, to su ƙyale shi, idan ya gaji zai daina. Haukan zai dinga zuwa sa'i da lokaci, amma kuma idan an tsaya masa da shan magani kan ƙa'ida, to zai samu sauƙi. Jikinsu duk a sanyaye suka dawo gida, don a cikin motar ma ciwon ya tashi ya ta sumbatu yana tona wa kansa asiri kan irin abubuwan da yake yi na rashin alkhairi. Mai shanu hankalinsa ya yi masifar tashi don ba ƙaramin tozarci da cin mutunci mai gari ya yi masa ba. Ya sanya jama'ar fada suka yi masa fata-fata. Yana goge ƙwalla ya nufi gidansa, zuciyarsa na nadamar haihuwar Asiya tunda ta jawo masa abin kunya a gari. Washe garin ranar da aka sallamo Alhaji Bawa daga asibiti, ya shirya tsaf cikin manyan kaya sai ka ce wani lafiyayyen mutumin arziki, ya nufi gidan mai shanu. Mai shanu na fitowa ya ga Alhaji Bawa sai gabansa ya yanke ya faɗi. Alhaji Bawa ya mika masa hannu yana faɗin, "Ba ni kuɗin sadaki na da na biya. Dan ban ci nanin ba, nanin ba za ta ci ni ba." Mai shanu ya hau diri-diri yana kallon jama'ar da suka soma taruwa a gurin. Ya ce, "Alhaji, ya haƙuri mu shiga daga ciki mu yi magana." Alhaji Bawa ya ce, "Babu inda zan shiga, matsiyaciyar ‘yarka ta ƙarasa ni, kuɗina kawai nake buƙata. Ka bani." Ya sake maimaita maganarsa. Mai shanu ya ce, "Alhaji, halin da ake ciki yanzu yarinyar nan mu ma ba mu san inda take ba. Wallahi tun ranar da ta aikata wannan ɗanyen aikin muka neme ta muka rasa. Ka yi haƙuri don Allah, duk inda ta shiga zan lalubo maka ita. Ka ɗauki duk matakin da kake gani ya yi maka." Alhaji Bawa ya saki wata ƙatuwar ashariya ya ce, "Waye? Ni idan ka gani a lahira to kai ne aka yi. Wannan matsiyaciyar yarinyar da ta kusa kashe ni, me zan yi da ita? Ni na sake ta saki uku." Mai shanu ya yi salati yana faɗin, "Alhaji, ya za ka yi min haka?" Alhaji Bawa ya fusata sosai ya ce, "Wai mai shanu, ko da haɗin bakinka ne ‘yarka take so ta kashe ni?" Mai shanu ya ce, "A'a Alhaji." Ya ce, "To maza shiga ka ɗauko min kuɗina." Mai shanu ya ce, "Wallahi ba ni da ko kwabo a cikin gidan nan. Alhaji, ka yi haƙuri." Alhaji Bawa bai yi wata wata ba ya shaƙi kwalar mai shanu ya kuza mishi a shari'a da faɗin, "Dole ne ka bani 7,000 ɗina, dan ban ci nanin ba wallahi nanin ba za ta ci ni ba." Da ƙyar jama'a suka kwaci mai shanu daga hannun Alhaji Bawa, wanda yake ta zuba bazagi da wasu irin surutai marasa kan gado, sai tona kansa asiri yake yi. Babu shiri mai shanu ya tafi kasuwar dabbobi ta cikin gari domin sayar da saniyar shi guda ya biya Alhaji Bawa kuɗinsa. Washe gari da yamma liƙis Baba Tunde ya sake zuwa. Lokacin Madan ta shirya Asiya cikin wasu matsiyatan kayan da suka fitar mata da tsaraicinta a fili. Gashin kanta ta sha gyara da mayuka masu ƙamshi. Ta sanya mata farce irin na kanti sun yi zaƙo-zaƙo babu kyawun gani. Ta fesa mata wani shegen turare mai mugun ɗaukar hankali. Har bakin mota ta rako ta, Asiya sai ɓuya take a bayanta duk kunya da tsoron abin da zai je ya dawo ya dame ta. Sai ƙoƙarin maida hawayen da ke ƙoƙarin kubce mata take yi. Tun dai na ganin Asiya hankalin shi ya yi matuƙar tashi. Sosai kwalliyarta ta tafi da hankalinsa. Madan ta buɗe mata mota ta zauna kusa da shi, sai murmushi take sakar masa wanda ita Asiyan ta gane ko na menene. Madan ta ɗaga musu hannu tana faɗin, "Oga Baba Tunde, a sauka lafiya, sai gobe kenan." Baba Tunde ya ce, "Sai gobe da yamma zan dawo miki da ita. Za kuma ki ji alert idan na samu nutsuwa." Ta ce, "Okay, godiya nake." Asiya sai kallonta take tana maraice fuska. Madan ta ƙi kallonta sai ma matsa daga jikin motar da ta yi, direba ya ja motar suka wuce. Motar na hawa kan kwalta Baba Tunde ya juyo yana fuskantar ta. Ta yi saurin sunkuyar da kanta a ƙasa, gabanta sai faɗuwa yake yi. Bata ankara ba ta ji saukar hannunsa a kan nata hannun. A zabure ta matsa gefe jikinta ya soma rawa.
Baba Tunde ya sha kunu yana kallon ta cikin haɗaɗɗiyar Hausarsa ya ce, "Idan na ƙara taɓa ki kika zabura ko kika yi min ihu sai na yanka ki. Kuɗi na biya antinki ta bani ke, na haka zan kai ki guest house ɗina na yi abin da nake so da ke. Na haka ki kiyaye ni." Murya na rawa ta ce, "Don Allah kada ka cutar da ni, ni marainiya ce, kada ka lalata min rayuwa." Baba Tunde ya ɗauke kansa daga kanta yana mai ɗaga wayar da ake yi masa. Kukan zuci take yi tana tunanin yadda za ta yi ta kuɓutar da kanta daga hannun wannan azzalumin. Tafiya mai tsayi suka yi kafin ta ga sun shiga wata unguwa mai yawan kwangaye da sababbin gine-gine. Da alama unguwar sabuwa ce don babu jama'a a cikinta sosai. Wani ƙaton gate ta ga sun shige ta dinga bin gurin da kallo. Ginin da ke gurin ma abun kallo ne. Ita dai tunda take bar taɓa ganin gini mai tsayi irin wannan ba. Baba Tunde ya fito daga motar yana ɗora sandarsa. Kalle-kalle yake yi a gurin kafin ya juya ya kalli direbansa. Ya ce, "Ka je da motar, zan kira ka a waya gobe da safe." Da sauri ya ce, "Okay oga." Ya buɗe motar yana kallon Asiya da ke rakuɓe. Ta kasa fitowa sai ƙwalla take gogewa. Tausayi ta bashi sosai kasancewar shi ɗin bai jima da musulunta ba. Shi yasa ya ji yana kishinta duk da addininsu ɗaya. Ya lura ita ma yarinyar ba a son ranta ba ne, tursasa ta aka yi. Ga ƙarancin shekaru, da yana da yanda zai iya taimaka mata to da ya yi. Ba shi da hanyar da zai taimake ta. Ya ce, "Madam, fito zan tafi da mota." Tana goge hawaye ta ce, "Ka taimaka min." Ya ɗan kalli inda ogansa ke tsaye ya ce, "Ba ni da hanyar da zan taimake ki. Allah ya kuɓutar da ke." Baba Tunde ya buga masa tsawa da faɗin, "Me kake yi a nan?" Ya ce, "Madam nake jira ta fito." Asiya ta buɗe motar ta fito tana takure jikinta. Da sauri shi kuma ya shiga motar ya fita daga gurin. Baba Tunde ya soma matsawa inda take tsaye tana matsawa baya. Haka suka dinga yi har sai da ya cin mata. Ya matse ta a jikin bango yana kallon ta. Baba Tunde ganin Asiya tana da mugun taurin kai, ga ta ƴar ƙarama da ita sai ihu take mai, ya saɓe ta kafaɗa ya cikin falon da ita. Dare da bedroom ɗinsa ya ajiye ta. Kuka take sosai tana, "Don Allah ka taimake ni, kar ka lalata min rayuwa. Ni musulma ce, ka taimake ni." Baba Tunde tun da ya ji irin addu'o'in da take masa sai ya ƙara fusata sosai. Ya jawo ta da ƙarfin tsiya ya yage ficiciyar rigar da ke jikinta. Shi ba abin da yake ba shi haushi irin wannan kalma ta musulunci da take faɗa. Tana, "Kada ka cutar da ni, ka taimake ni don Allah da Annabi, kada ka cuce ni, musulma ce." Wannan kalma da take yawan nanata na masifar ba shi haushi. Kawai sai ya sa ƙaton hannunsa ya buge mata baki. A take kuwa ya fashe abinka da bakin da baya samun kulawa. Ta gumtse jini da majinar da ke bakinta ta fesa masa a fuska. Da sauri ya sake ta yana goge fuskarsa. Baba Tunde mutum ne shi mai mugun ƙyanƙyami. Wannan abin da ta yi masa ya bala'in tunzura masa zuciya, ya buɗe idonsa da sauri. Wayan bata gurin. Ya juya da saurin gaske can ya hango ta bakin ƙofa tana kici-kicin buɗewa. Dan har ta saka irin ficiciyar rigarta da wandonta. A fusace ya cin mata ya ɗauki bel ya shiga lafta mata yana zaginta. Faɗuwa ta ƙasan ɗakin tana ihu da neman ceto. Bal yake yi da ita kamar ya samu bal sai lafta mata kuma bel yake yi a jikinta yana huci. Ta je ta matse jikinta a cikin kusurwar ɗakin tana kuka da haɗe hannuwanta guri guda tana ba shi haƙuri. Ganin Baba Tunde da gaske neman halaka ta yake yi, ga jibga ga kuma neman ya ɓata mata rayuwa. Ai ita ma tunowa ta kawai da abin da ta yi wa Alhaji Bawa. Ai kuwa cikin ƙarfinta ta aikata mashi haka, don hatta ma fi mashi akan yadda ta yi wa Alhaji Bawa. Baba Tunde bai san lokacin da ya yarda bel ɗin ba yana kiran wayyo Allah, ga ƙafafuwansa sai karkarwa suke yi, ya kasa tsayuwa, ihu kawai yake yi. Yana ganin dishi-dishi a idanuwansa sai saukar fitsarinsa ta ji a fuskarta kafin ya silale ya faɗi ƙasan ɗakin, wata kumfa na fitowa daga bakinsa. Da mugun saurin gaske ta miƙe ta tsallake shi jikinta na kyarma. Ta maida ficiciyar rigarta. Ta nufi ƙofar fita daga ɗakin. Ta je ta buɗe ta kasa. Da sauri ta je tana zazzage rigarsa da ya cire, ta ɗauki kiɗin tana duban inda yake kwance yana kyarma da ɗaga mata hannu.
Kiɗin ta zura da sauri ta buɗe ɗakin ta fice a guje. Ko da ta fita harabar gurin rasa inda za ta yi. Ga gate ɗin a rufe, ta dinga kallon manya-manyan katangun gidan, babu damar ta haura. Can ɗakin da ta gani dab da bakin gate ɗin ta nufa, mai gadi na kwance a ɗakin. Ya rufe fuskarsa da hula yana jin music. Ta lallaɓa ta ɗauki key ɗin da ke gabansa. Fitowa ta yi ta nufi ƙaramar ƙofar, da ƙyar ta iya saka key ɗin a jiki. Da tsayinta bai kai ba sai da ta yi ɗage. Gaba ɗaya ƙarfinta ta haɗa guri guda ta murza key ɗin ƙofar ta buɗe. Da ƙyar ta tura ta ta ɗan buɗe kaɗan, sai ta raɓa jikinta ta fice da saurin gaske. Tana fita ta kalli gabas da yamma, ko ina shiru, ga duhun magariba ya gabato. Ta gane hanyar da suka biyo, don haka ita ta ɗauka a guje da wani irin gudu tana yi tana waigen bayanta. Wani irin gudu take yi wanda ita kanta bata san ta iya shi ba. Da addu'a take yi Allah ya sa tana fita titi ta samu mai taimakonta. Dan ta san ko giyar wake ta sha ba za ta koma wa madam ba. Wataƙila ma ta kashe ta, ga wannan ƙaton arnan da ta kusa kaiwa lahira. Shi ma ta san ya kama ta sai ya ɗauki fansa a kanta. Cikin galabaita da sarewa da al'amarin ta fito titi, lokacin gari ya yi duhu sosai don har an yi sallar isha'i. Ga titin dama ba sosai jama'a ke bi ba, don gaba ɗaya ma motocin haya ba sa hawa titin, masu motar gida sun fi hawa kansa. Durƙushewa ta yi a gefen titi tana faɗin, "Ya Allah, ka ɗauki rayuwata na huta da wannan bala'i. Kaico da wannan wahalalliyar rayuwa da nake yi. Allah ka kawo min agaji." Kawai sai ta miƙe ta je ta kwanta tsakiyar titi ta fulat tana faɗin, akan na aikata zina gwara mota ta take na huta da wannan rayuwar. Dan rayuwar da nake yi ba ta da amfani. Rintse idonta ce tana sauke ajiyar zuciya. Kalmar shahada kawai take yi a cikin zuciyarta. Can ta ji kugin mota, ta sake rintse idonta tana sake faɗin, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam." Kawai ta ji wani irin cin burki daidai kanta. Motar ta yi wani irin ƙara ƙuuu. A razana ta buɗe idonta ta ƙwallar ƙarar da ta sa gurin ya amsa. Gabaki ɗayan suka fito daga motar cikin tsananin ruɗu da tashin hankali. Abin da yake shirin faruwa da su. Profesa, Momi, Hafiz da Farhana suka kewaye Asiya da ke rintse da idonta tana sakin ƙara ta sake nanata kalmar shahada. Profesa ya yi maza ya ce da Momi ta je ta riƙe ta a jikinta da tofa mata addu'a. Allah sarki Momi, mace mai tausayi. Babu tunanin komai ta je za ta rungume Asiya. Hafiz ya ce, "Momi, ɗan tsaya." Ta ja ta tsaya tana kallon sa. Ya ce, "Haba Daddy, a irin wannan gurin ga kuma dare kawai mu ga yarinya kwance a tsakiyar titi, sannan kuma kai tsaye mu tunkare ta. Ni ba ina ganin aljana ce ko kuma 'yar ƙunar baƙin wake. Maybe ma bom ne a jikinta wallahi." Maganar da Hafiz ɗin ya yi ta sa dukkanin suka dawo hayyacinsu. Dan Momi ma da ke kusa da Asiya ta yi saurin matsawa. Farhana na bayan ta a ɓoye. Shi kuwa Daddy wayarsa ya kunna yana haske Asiya da ita. Dan Hafiz ya tsira mata idanu yana nazari sosai. Ganin ma babu riga kirki a jikinta ya sa ya sake tabbatarwa cewa aljana ce. Ga uban gashinta da duk ya barbaje a kafaɗarta da gefen fuskarta. Daddy ya ce, "Ke yarinya, mutum ce ko aljana?" Asiya ta ɗago kanta tana kallon sai ta fashe da kuka. Ta ce, "Me yasa ba ku taka ni da mota na mutu ba? Wallahi na tsani wannan rayuwar da nake yi. Ni mutum ce kamar kowa." Hafiz ya ce, "Ƙarya kike yi." Profesa ya saurin ɗaga masa hannu ya ce, "Ya isa Hafiz, yarinyar nan da gani duk inda ta fito ba mai kyau ba ne, kuma siffa aljana kana ganin ta ta fita daban. Wannan yarinyar mutum ce kamar kowa." Asiya ta ce, "Wallahi ni mutum ce ba wata halitta ba. Wani mutum ne ya sato min zai yanka ni, Allah ya kuɓutar da ni." Momi da Farhana da shi kansa Profesa ɗin jikinsu ya yi sanyi. Momi ta ce, "Allah sarki baiwar Allah, tashi mu je kin ji. Ai ba kwanciya zaki yi akan titi ba, idan kika yi haka kin butulce wa Ubangiji da ya kuɓutar da ke daga hannun azzalumai." Asiya ta yunkura da ƙyar ta miƙe tana kare jikinta don har yanzu babu riga a jikinta. Sai yagaggiyar rigar da Baba Tunde ya yaga mata. Momi ta riƙe hannuwanta tana faɗin, "Mu je mota sai ki yi mana bayanin a inda kike." Hafiz ya ce, "Momi, ɗan tsaya."
Ta tsaya tana kallon sa. Profesa ya ce, "Kai Hafiz, me haka ne?" Ba tare da ya ce masa komai ba ya nufi inda take tsaye ya ce, "Ni ban yarda da ke ba wallahi. Sai na duba ki sosai. Kawai ba za mu shiga mota da ke ba mai tashi da mu ba. Ba mai tashi da mu ba." Yana gama maganar sa ya shiga lalube mata jikinta. Rigar da take kare jikinta da ita ya fuske ya dinga haska ta da hasken wayarsa. Profesa kuwa na ganin iskancin da Hafiz ɗin ke yi sai ya ja tsaki ya bar gurin. Momi ce ta dinga kakkare Asiya tana faɗin, "Hafiz, wai baka da hankali ne? Tsirara za ka yi mata ko me?" "Momi, jikina na bani yarinyar nan 'yar ƙunar baƙin wake ce. Ni ban shirya mutuwa yanzu ba." Farhana ta kunshe baki tana so ta yi dariya, ta lura yayan nata da gaske yake. Asiya kuwa kuka take yi tana ture hannunsa da ke jikinta tana kare ƙirjinta da faɗin, "Ka bari ka daina ni, ka bari ka daina, ni ba 'yar ƙunar baƙin wake ba ce. Wallahi bana tare da bam a jikina." Wani da abin ya ishe ta da kanta ta buge hannunsa tana masa faɗa sosai. Ita kuma Asiya sai ɓuya take a bayanta tana waige-waige. Ba ta so Baba Tunde ya zo ya same ta a gurin. Ganin bai samu abin da yake zargi a jikinta ba, ya sa ya yi gaba ya je ya buɗe mazaunin ya zauna. Momi ta riƙe hannun Asiya da ke layi suka shiga mota. Hafiz ɗin ne ke driving ya ja motar da sauri suka bar wajen. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.